Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Takobin Ɗaukaka, littafin Mansur Usman Sufi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Kamar yadda ya wakana ga saurayi Yaslir, haka al'amarin ya kasance ga sarauniya Lasmirat, a inda ita ma bacci ya gagare ta. Abu na farko da ya faɗo mata a rai shi ne, shin mene ne ya sanya Yaslir zai kamu da soyayyar Sunaila alhalin ta nuna alamun so, sannan ta ya zai kamu da son wacce ko da fuskarta bai taɓa gani ba? Sa'ad da sarauniya Lasmirat ta zo nan a tunaninta, sai ta ji zuciyarta ta yi ƙunci, kuma ta sha alwashin cewa sai ta bayyana soyayyarta ga Yaslir a lokacin da suka gudanar da tafiya ɗauko takobin ɗaukaka da ɗebo ruwan ƙoramar Boka Daryalu, tunda tana so ne tafiyar ta kasance har da jaruma Sunaila za a yi ta. Daga wannan shawara ne sai ta ɗauko madubin tsafinta domin gudanar da bincike don ganin irin wainar da ake toyawa a duniya. A can inda aka fafata yaƙi kuwa, dakaru sun shiga aikinsu na kwashe gawarwakin jama'a da waɗanda suka samu raunuka aka shiga duba lafiyarsu. Kasancewar a wannan lokaci duhun dare ya fara kawo kai, sai aka kunna fitilar itace aka ci gaba da aiki. Inda a ce mutum zai ga yadda ake kwashe gawarwakin jama'a jini na kwaranya, sai ya rantse ya ce a mahauta yake. Waɗanda suka rasa iyayensu, 'ya'ya da 'yan uwa gami da gidaje, sai suka shiga rusa kukan baƙin ciki. Domin a iya tsawon wanzuwar birnin Misira ba a taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Kashegari tun da duku-dukun safiya sarauniya Lasmirat ta umarci kuyangi suka shirya nau'ikan kayan abinci da abin shaye-shaye da tanɗe-tanɗe a bisa wani dogon teburin azurfa, a cikin wata ƙasaitacciyar turaka ta musamman. Kuyangi na cikin kammala aikace-aikace a cikin turakar, sai ga sarauniya Lasmirat ta shigo cikin ƙayatattun tufafi irin na manyan sarakai. Ko da shigowarta sai gaba ɗaya kuyangin suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Lasmirat ta amshi gaisuwar, sannan ta umarci wata kuyanga ta tafi zuwa masaukin su Yaslir ta yi musu iso, kuma ta ce tana gayyatar su walima. Jim kaɗan da ficewar kuyangar sai ga Yaslir ya shigo turakar, yana sanye cikin shiga riga da wando na alhariri masu taushi da ƙyalli. Yana shigowa ya rusuna ga sarauniya Lasmirat, sannan ya je ya zauna a bisa wata kujera da ke fuskantar ta. Ana cikin wannan hali ne Sunaila ta shigo turakar, duk da cewa ta canza tufafin da ke jikinta, amma har a wannan lokaci fuskarta a rufe yake da rawani, idanunta kaɗai ake iya gani. Bayan ta miƙa gaisuwa ga Lasmirat, sai ta zauna a kujerar da ke fuskantar Lasmirat da Yaslir. Lasmirat ta dubi Yaslir da Sunaila ta ce, "Ya ku waɗannan baƙi masu daraja a gare ni, ku sani cewa na kira ku nan ne domin shirya muku walima bisa taimakon da kuka yi mini, wanda ba ni da abin da zan saka muku da shi." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya Lasmirat ta tsiyaye ruwan inibi a cikin 'yan ƙananan kofunan zinare guda uku, ta miƙa wa Yaslir da Sunaila kofuna biyu suka karɓa, sannan ta ɗauki na uku a hannunta. Kamar haɗin baki a lokaci guda suka kai kofunan bakunansu suka shanye ruwan inibi, sannan aka shiga hidimar ciye-ciye da tanɗe-tanɗe ana fira cikin nishaɗi. A cikin firar ne Lasmirat ta dubi Yaslir ta ce, "In tambaye ka mana, ɗazu da ka shigo na ga fuskarka akwai alamun damuwa, shin ko me ya kawo hakan?" Yaslir ya shafi sajensa da gemunsa ya ce, "Na ɗan makara ne, shi ne ya sanya ni cikin damuwar."
Ko da jin amsar wannan tambaya, sai Lasmirat ta yi murmushi ga Yaslir mai ɗauke da alamar tuhuma, sannan ta gyaɗa kai cikin gamsuwa, al'amarin da ya sanya Yaslir ya ji hantar cikinsa ta kaɗa. Amma sai ya banzatar da abin, aka ci gaba da ciye-ciye tanɗe-tanɗe kamar babu wani abu. Bayan kowa ya kimtsa cikinsa an samu nutsuwa kuma shiru ya wanzu, sai Lasmirat ta dubi Yaslir da Snail ta ce, "Ya ku ababen soyuwa a raina, ku sani cewa babbar muhimmiyar maganar da nake so mu tattauna ita ce, ina so ku taimake ni mu yi wata gagarumar tafiya tare da ku." Nan take Lasmirat ta kwashe labarin abin da ya wakana tsakaninta da Boka da Yibul Balmas a kan batun ɗauko takobin ɗaukaka, ta zayyane wa su Yaslir daga farko har ƙarshe. Sannan ta ɗora da cewa, "Ya ku waɗannan baƙi masu daraja a gare ni, ku sani cewa idan har kuka taimake ni wajen cika burina, ina mai tabbatar muku da cewa zan raba kaso uku na dukiyata da komai nawa, kowannenku ya ɗauki ɗaya." Sa'ad da Sarauniya Lasmirat ta zo nan a zancenta, sai Yaslir da Snaila suka cika da matuƙar mamaki, kuma suka zurfafa izuwa kogin tunani. Sannan daga bisani Yaslir da Snaila suka dubi Lasmirat cikin haɗin baki suka ce, "Mun amince da wannan buƙata taki, ya mai karamci." Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Lasmirat ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa, kuma ta labarta musu ranar da za su gudanar da tafiyarsu. Ranar da tafiya dajin Husumul Kaɗar ta zo, Sarauniya Lasmirat, Yaslir da Snaila suka yi gagarumin shiri, suka hau bisa dawakai suka nufi hanyar da za ta sada su da gidan Boka da Yibul Balmas. Bayan Lasmirat ta bayar da riƙon sarautarta a hannun Waziri Ukashat, kuma Waziri Ukashat ɗin da shauran al'ummar gari sun yi musu rakiya har zuwa ƙofar gari. Lokacin da Sarauniya Lasmirat suka iso gidan Boka da Yibul Balmas, sai suka ja linzamin dawakansu suka yi tirjiya, suka yi cirko-cirko suna masu ƙarewa gidan kallo. Shi dai gidan Boka da Yibul Balmas ya kasance ɗan madaidaici da aka gina sa da zallan duwatsun wuta masu ƙyalli. Yana da ƙofa guda ɗaya da aka yi ta da zallan ƙarfen jauhari. Ba komai ya sanya Sarauniya Lasmirat suka yi wannan cirko-cirko ba, sai bisa ganin ƙofar gidan a ƙarƙame kuma yana lulluɓe da wata yanar gizo-gizo. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai aka ga Boka da Yibul Balmas ya bayyana tsulum a gabansu, fuskarsa cike da annuri. Yana sanye cikin kyawawan tufafi na alfarma sun yi matuƙar yi masa kyawu. A hannunsa yana riƙe da wata risgar tsafi wacce take canza launi lokaci zuwa lokaci, wani lokacin ta koma baƙa, wani lokacin ta koma shuɗiya, wani sa'in kuma koriya. Lasmirat ta yi murmushi ga Boka da Yibul Balmas da ya ƙara wa fuskarta annuri ta ce, "Ya abin dogaro na, shin ina dalilin rashin bayyanarka a kan lokaci domin gudanar da wannan tafiya tamu?" Da Yibul Balmas ya murmushi ya ce, "Ya sarauniya, ki sani cewa ba komai ne ya sanya ban bayyana a kan lokaci ba sai domin na ƙara gudanar da bincike ne game da tafiyar tamu." Ko jin wannan batu sai Lasmirat ta ce, "Ka gafarce Boka da Yibul Balmas." Ya tari numfashinta ya ce, "Ba sai kin wahalar da kanki wajen sanar da ni sunayen abokan tafiyarki ba. Yaslir da Snaila, dukkansu ilimin tsafi ya bayyana mini abin da ya gudana tsakaninku da su. Tabbas kin yi tunani mai kyau, domin Sunaila da Yaslir za su yi matuƙar taimaka miki wajen wannan tafiya tamu. Yanzu ina ganin abin da ya kamata mu fara yi shi ne tafiya domin ɗebo ruwan ƙoramar Boka Daryalu, domin hakan shi ne zai ba mu damar fuskantar dajin Husumul Kadar. Ko da gama faɗin hakan sai Boka da Yibul Balmas ya ƙulla wa aljaninsa kira sau uku. Aljanin ya bayyana gabansa ya kwashi gaisuwa, duk da kasancewar su Lasmirat suna da dakakkiyar zuciya, sai da suka razana da ganin aljanin.
Aljanin ya kasance garjejen ƙato ƙarfaffen gaske, yana da rafkeken kai tamkar dutse, mai ɗauke da waɗansu manyan idanu jajaye tamkar ƙwallon goruba. Yana da ƙaton hanci da rafkeken baki, sannan yana da manyan fuka-fukai guda shida. Boka Dayyibul Balmas ya dubi aljanin cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai Huzmal ibn Kuddar, kai sani cewa ban kirawo ka nan ba sai domin ina so ka ɗauke mu zuwa Husumul Kadar domin ɗauko zobunan sihiri a cikin kogon fatalwa. Daga nan kuma mu wuce zuwa inda Ma'ul Diya'u yake mu ɗauko kuban Miftahud Daryal. Ya kai Huzmal ibn Kuddar, kai sani cewa wannan shine aikinka na ƙarshe da za ka samu ‘'yanci." Yayin da aljani Huzmal ya ji wannan batu, sai ya risina ya ce, "An gama ya shugabana." Yana gama faɗin hakan sai ya shimfiɗa gadon bayansa, Boka Dayyibul Balmas, Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka hau suka zauna, sannan ya yunƙura ya tashi sama yana mai buɗe fuka-fukansa yana mai keta gajimare. Cikinsa wani irin azababben gudu na keta sa'a. Tun da aka fara wannan tafiya babu wanda ya ce ƙala har ya zamana an shafe tsawon sa'a 3 ana cikin wannan hali. Gyangyaɗi ya fara ɗaukar Boka Dayyibul Balmas. Ko da ganin hakan sai dariya ta suɓuce wa Sarauniya Lasmirat, wanda ta sanya Dayyibul Balmas dawowa cikin hayyacinsa. Ya dubi Lasmirat ya ce, "Haba." Lasmirat ta dube su ta ce, "Haba dodon bokaye, ai bai kamata a ce irinku suna barci ba." Ko da jin wannan batu sai dariya ta suɓuce wa Boka Dayyibul Balmas, ya dubi Lasmirat ya ce, "Tabɗijam, wannan fa shi ake cewa wai ana wata ga wata, dara ta ci gida. Ke yanzu wannan gyangyaɗi da na yi shi ne ya baki mamaki? Tabbas da a ce kin taɓa jin labarin Boka Shu'umanu da ba ki yi mini wannan dariya ba." "Wane ne kuma Boka Shu'umanu?" Lasmirat ta tambaya a ƙaƙauce. Dayyibul Balmas ya ce, "Boka Shu'umanu wani hatsabibin matsafi ne da ya shiga halwar tsafi ta tsawon shekara 3 domin ya karance wani muhimmin littafi da ake yi wa laƙabi da Kundin Jarumta. Babu wani mahaluki walau mutum ko aljan da zai mallaki kundin ya karanta sa baki ɗaya face ya mulki duniya. A daren ranar da Boka Shu'umanu zai kammala wannan karatun littafi ne wani irin bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Sa'ad da Boka Dayyibul Balmas ya zo nan a zancensa, sai mamaki ya kama Lasmirat, Yaslir da Sunaila. Lasmirat ta ce, "Shi kuwa Boka Shu'umanu da ya farka daga baccin me ya faru da shi?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Dayyibul Balmas ya ce, "Ai wannan tambaya taki labari ne mai tsawo, sai dai ki nemi littafin Kundin Jarumta ki karanta." Lasmirat ta gyaɗa kai aka ci gaba da tafiya. Kwanaki na bin kwanaki, makonni na bin makonni, sai ga shi su Sarauniya Lasmirat sun shafe kwanaki 23 suna tafiya. A iya tsawon waɗannan kwanaki babu abin da ke sanyawa a tsayar da tafiya face idan wani daga cikinsu zai yi bawali ko kuma lokacin bacci ya yi. Ana cikin tafiyar ne saurayi Yaslir ya dubi Sunaila ya ce da ita, "Ya jarumar jarumai, shin mene ne dalilin da ya sanya kika ƙi bayyana fuskarki gare mu?" Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar mai tunanin wani abu. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi Yaslir ta ce, "Ai wannan rufe fuska tawa yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. A nan gaba za ka tabbatar da abin da na faɗa. Idan kuwa har kana so ne ka ga fuskar tawa, to ya zama wajibi ka amince da sharuɗɗa guda uku. Da farko za ka yanko mini kan riƙaƙƙen zakin da ya shekara 40, na biyu kuma za ka ceto rayuwar abokan tafiyarmu har sau uku. Abu na ƙarshe shi ne za ka farauto min damisa guda biyu ka kawo su gare ni." Sa'ad da saurayi Yaslir ya ji waɗannan sharuɗɗan daga bakin Sunaila, sai ya shiga nazari. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shi ne, mene ne fa'idar waɗannan sharuɗɗa da Sunaila ta gindaya masa? To amma tun da a halin yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ga fuskar Sunaila, dole ne ya amince da waɗannan sharuɗɗa. Kawai sai ya gyaran murya ya dubi Sunaila ya ce, "Na amince da waɗannan sharuɗɗa naki ya jarumar jarumai." Duk wannan tattaunawa da ake tsakanin Yaslir da Sunaila, Sarauniya Lasmirat tana sauraron su.
Ko da ta ji Yaslir ya amince da sharuɗɗan jaruma Sunaila domin ya yi arba da fuskarta kawai, sai zuciyarta ta kama tafarfasa tamkar za ta ƙone, kuma tsananin kishi ya turnuƙe ta. Lallai lokaci ya yi da za ki bayyana soyayyarki ga Yaslir, domin matsawar ya yi arba da fuskar Sunaila, abin da kike gudu zai faru. Ko da jin wannan shawara daga zuciyarta, sai Lasmirat ta bar abin a ranta, amma sai wani tunanin ya faɗo mata, shin wai ma me yasa za ki kamu da soyayyar wanda ba zai ji kiranki ba, kuma bayan cewa ba shi ne namijin da za ki aura ki samu haihuwa ba? Sa'ad da ta zo nan a tunaninta, sai ta ji zuciyarta ta yi mata ƙunci, har Lasmirat ta buɗi baki za ta ce wani abu. Sai boka da Yibul Balmas ya dubi aljani Huzmal ya ce da shi, ya kai Huzmal, ai sai ka sauka a turba, domin mun iso dajin Husumul Kadar. Ko da jin wannan umarni, sai Huzmal ya saki fuka-fukansa ya sauka a turba. Boka da Yibul Balmas ne ya fara saukowa, sannan Lasmirat, Yaslir, Sunaila ce a ƙarshe, nan fa aka yi arba da dajin Husumul Kadar. Shi dai wannan daji ya kasance mai ɗauke da manyan bishiyoyi masu tsawo, babu duwatsu ko ɗaya a cikinsa face waɗansu manyan koguna guda uku masu ban tsoro. Wani irin farin hayaƙi ya mamaye dajin baki ɗaya, babu alamar hasken rana a cikinsa. Tabbas wannan daji ya kasance mai ban tsoro. Tsawon daƙiƙa 40 su Lasmirat na ƙarewa dajin kallo, sai daga bisani boka da Yibul Balmas ya dube su ya ce, ya ku abokan tafiya, ku sani cewa a cikin wannan daji ne za mu ɗauko zobunan sihiri, sai dai ina so ku sani cewa wannan daji ne na ɗauke da musibu da bala'o'i da sai mun yi da gaske za mu tsira da rayukanmu. Da wannan furuci nake yi mana fatan samun nasara. Ko da gama faɗin hakan, sai boka da Yibul Balmas ya shafi sandar tsafinsa, take ta rikida zuwa wani ƙaton sungumi, sai kawai ya kunna kai zuwa cikin dajin, yana mai cewa aljani Huzmal, sai ka jira mu a nan. Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka mara masa baya. Tun da aka shiga dajin Husumul Kadar, sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 200 ko da motsin tsuntsaye ba a ji ba. Al'amarin da ya ƙara jefa tsoro a zukatan sai sarauniya Lasmirat kenan. Lokacin da aka iso inda wannan koguna suke, sai aka shiga nazari. Boka da Yibul Balmas ya dube su ya ce, a cikin waɗannan kogunan dutse uku ne za mu ɗauko zobunan sihiri, sai dai ba za mu iya gane wanne ne wanda zobunan ke ciki ba. Ƙarfin sihirin tsafi ba zai taɓa tasiri a cikinsu ba, face dole mu shiga zuwa kogo na farko ko za mu dace. Lasmirat ta dubi Dayyibul Balmas cikin damuwa ta ce, to me zai hana ba za mu koma baya ba domin mu gudanar da bincike mu gano ƙoƙon da zobunan sihirin ke ajiye a cikinsa? Boka da Yibul Balmas ya ce, ai bisa sharaɗin wannan daji, idan mutum ya shigo baya fita, ko dai ya samu nasarar ɗauko zobunan sihiri ko kuwa ajali ya riske shi a ciki. Ko da gama faɗin hakan, sai boka da Yibul Balmas ya matsa kusa da ƙofar kogo na farko, ya ɗaga kansa sama ya karanta waɗansu haruffa da aka rubuta da tawadar za'afaran jikin wani allon ƙarfe a saman kogon. Yana kammala karantawa sai ƙofar kogon ta buɗe, wani irin tururin baƙin hayaƙi ya sirnano daga cikinsa. Boka da Yibul Balmas ya tusa kai zuwa ciki. Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka yi koyi da shi. Lokacin da Sunaila, wacce ita ce ta ƙarshe, ta sanya ƙafarta ta biyu, sai ƙofar ƙoƙon ta mayar da kanta ta rufe ruf tamkar ba ta taɓa buɗewa ba. Lokacin da su sarauniya Lasmira suka shiga zuwa cikin wannan ƙoƙon dutse na farko a cikin dajin Husumul Kadar, sai suka ci gaba tafiya a cikinsa suna ganin abubuwan al'ajabi kala daban-daban. A wasu lokutan sai su ji alamun takun sawaye a bayansu, amma da zarar sun waiga sai su ga babu komai. Haka dai suka ci gaba tafiyar babu sassauci, har ya zamana cewa sun shafe tsawon daƙiƙa 400 ba tare da an haɗu da wani abu mai cutarwa ba.
Suna cikin wannan tafiya ne kwatsam babu zato babu tsammani sai su Lasmirat suka ji wani mahaukacin gurnani ya mamaye ƙoƙon dutsen gaba ɗaya, ya kama girgiza tamkar zai rugurguje. Sannan a hankali wani takun sawaye ya fara bayyana, kwatsam sai wani mutum ya bayyana tsulum tamkar an jefo shi daga sama. Mutumin ya kasance narkeken ƙato, rabin jikinsa na gwaggon biri ne, rabi kuma na bil'adama. Yana da matuƙar tsawo tamkar tsauni, yana da tarin ƙwanji tamkar jikinsa ya kasance na dutse. Fuskarsa mummuna ce mai matuƙar ƙwarjini da ban tsoro, mai ɗauke da gashin gemu da kasumba buzu-buzu, babu kyan gani. Wani irin tururin baƙin hayaƙi na fita daga hancinsa duk sa'ad da ya busar da numfashi. Tabbas wannan mutum ya kasance abin tsoro, domin babu wani jarumi da zai yi arba da shi face ya ɗimauce. Sa'ad da su Sarauniya Lasmirat suka yi arba da mutumin, sai suka firgita ainun. Lasmirat da Yaslir jikinsu ya kama kyarma yana tsuma tamkar mazari. Boka da Yibal Balmas da Sunaila ne kaɗai ba su firgita ba, amma su ma a matuƙar razane suke. Kawai dai ƙarfin hali ne irin na gwarazan mayaƙa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su Lasmirat da wannan mutumi. Sai da aka ɗauki wani lokaci ana wannan kallo, daga bisani ne mutumin ya takarkare ya bushe da dariyar mugunta wadda ta haddasa girgizar kogon, kuma wani ƙara mai kama da aradu ya bayyana. Ba shiri su Lasmirat suka sanya hannayensu biyu suka toshe kunnuwansu, domin ji suka yi kamar za su kurmance. Sai da narkeken ƙaton ya tsuke bakinsa sannan komai ya samu daidaituwa, ƙogon ya daina ɗaurawa, kuma su Lasmirat suka dawo hayyacinsu, kuma har ma suka lura cewa ashe mutumin yana ɗauke da wata gabjejiyar jela wadda aƙalla tsawonta ya kai kamu 40. Narkeken ƙaton ya daka musu tsawa da sanya hantar cikinsu ta kaɗa. Ya dube su cikin wata irin kakkausan murya mai kama da kukan jaki ya ce, "Ya ku waɗannan bil'adama ma'abota gajeren kwana, shin wane rashin hankali ne ya shigo da ku wannan kogo bayan cewa fiye da shekaru 3000 babu wata halitta walau mutum ko aljan da ta taɓa yin wannan ganganci? Sai dai na san cewa ba wai rashin sani ya kawo ku nan ba, sai domin kwaɗayin ɗaukar zobunan sihiri da ke ajiye a ɗaya daga cikin waɗannan kogunan dutse biyar na cikin dajin Husumul Kadar. Ina mai tabbatar muku da cewa kun tafka babban kuskure da zuciyarku ta bayyana muku da cewa za ku fita daga wannan daji a raye ɗauke da zobunan sihiri." Kafin mutumin mai siffa biyu ya gama rufe bakinsa, Boka da Yibal Balmas ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ya kai wannan mummunan halitta, kai sani cewa ƙwarjini da girmanka ba zai ba mu tsoro ba. Shin ko ka manta ne cewa ƙarfi a zuciya yake ba wai a jiki ba? Kuma idan akwai rai to da rabo, ka ga kenan akwai yiwuwar samun nasara a kanka kuma har mu ɗauke zobunan sihiri." Caraf! Mutumin ya tari numfashin Boka da Yibal Balmas, ya dube sa yana mai bushewa dariyar mugunta a karo na biyu, sannan daga bisani ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. "Tabbas gaskiya ne maganarka, amma fa kar ka manta cewa masu iya magana na cewa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Wani abu ma da ba ku sani ba shi ne, shi kansa matsafi Zarratu ibn Lauhat da ya sana'anta zobunan sihirin a halin yanzu ba shi da iko da su, ballantana wani bil'adama karan kaɗa miya. Sannan ma yanzu idan kun samu nasarar hallaka ni, ta yaya kuke tunanin za ku tsira daga shauran musibun da ke cikin wannan daji? Bayan cewa ma kuma a cikinku babu wanda ya san inda zobunan sihiri suke a cikin koguna biyar ɗin." Ko da gama faɗin hakan sai narkeken ƙaton ya zura hannunsa a cikin wata akwatu ta baƙin ƙarfe da ke kusa da shi, ya ɗauko wani zabgegen katari na zallar mulmulallen farin ƙarfe, yana sheƙi da walwali da ɗaukar idanu. Ya yunƙura izuwa inda Sarauniya Lasmira suke tsaye. Ko da ganin haka sai Boka da Yibal Balmas ya ɗaga sunguminsa sama yana mai kurma wawan ihu ya ruga izuwa kan halittar.
Yaslir ne ya mara masa baya, hannunsa riƙe da takobi tsirara. Sunaila da Sarauniya Lasmirat su ma suka rufa musu baya. Ana haɗuwa fa aka kacame da masifaffen azababben yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro. Ana fara wannan gumurzu ne su Sarauniya Lasmirat suka fara gane kuransu, domin ƙarfin saransu su duka huɗun bai kai ɗaya na mutumin mai siffa biyu ba, domin a duk sa'ad da ya kai wa ɗaya daga cikin sara, idan ya zille wa harin, duk sa'ad da gatarin ya sauka a ƙasa sai ka ga ya haddasa rami mai tsawon kamu 20. Idan kuwa a kan dutse gatarin ya sauka, sai ka ga ya yi bindiga ya tarwatse. Sai da aka shafe tsawon sa'a ɗaya ana wannan baƙin artabu babu sassauci. So jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin. A nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Ɗaukaka. Littafin Mansur Usman Sufi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku fa da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri ma daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.